Da farko dai ina mai baiwa Hamisu Breaker haƙuri, ya yi haƙuri ya yafe min. Duba da yadda mutane suka ɗauko hotunansa suna ɗora da na Rakiya Musa, suna cewa shi ne ya yaudare ta, kuma ba shi ba ne. Wannan babban dalili ne yasa nake bara in fito fitar da mutane cikin duhun da suke ciki. Bawan Allah yana can yana abubuwansa kuma ta cewa shi ne, shi ne. Ba shi ba ne, ba Hamisu Breaker ba ne. Ba shi ba ne. Da yake mutane da yawa, ni ban so ma na fito na yi magana akan wannan. Mutane sun dame ni suka ce ya kamata in fito, in fito, in fito. To shine na fito. Wanda ya yaudari Rakiya Musa ni ne nan. Kuma ba yaudaranta ne ba. No, gwada ta ne kuwa. Na ɗan gwada ta ne in ga wanne irin so ne take min, gashi kuma na tabbatar ashe tana so na tsakani da Allah. Dama Rakiya, bara in gaya miki, baby sorry. Dama ni ba yaudaran ki ne ba kuma ban guje ki kuma ba wai ba na son ki ba ne. No, na ɗan gwada ki ne kuma alhamdulillah an samu riba, an samu abin da ake so. Yanzu na gane ashe da gaske kina so na tunda kin iya har ki fito cikin duniya kina kuka a kaina. Wai ni a kaina kina kuka. Gaskiya da na kalli wannan interview ɗin nan, kuka ma ni ma nake a bayan fage. Ina kallon ki a cikin wayana kina interview. Ko in ce yau masoyiya wai a kaina take kuka. To don haka ni na yi regret, na yi nadama. Ki dawo kawai mu ci gaba da inda aka ɗora. To jama'a, ni dai na fidda ku cikin duhu. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kar ka yadda, ni ne nan, babu na biyun mu. Ba Hamisu Breaker ba ne.